Wannan daga cikin hadisin da yake tsorata ni, musamman duk lokacin da naga cewa wani na sama yana zaluntar na ƙasa ko kuma wani yana ƙasa da ni, ni ma dole ne in tausaya masa, saboda ni ma ina roƙon Allah Maɗaukaki ya tausaya min. Sunana Uthman Ibrahim Suleiman, an fi sani na da Usman Ibrahim Giyaɗe. An haife ni a cikin garin Giyaɗe, Giyaɗe Local Government, a cikin jihar Bauchi, 1976. Bayan na kai shekara 5, mahaifina ya sa ni a makarantar primary school, Day Primary School Giyaɗe, wanda na yi shekara 6 ina wannan makaranta na kammala karatun firamare. A wannan tsakani na karatun firamare kuma ina zuwa makarantar allo je ka ka dawo, wanda daga bisani bayan na kammala firamare a shekara 1987, a lokacin kuma sai na tare gaba ɗaya gidan malamina na makarantar allo tsangaya, wanda da kaina na zaɓi na koma wannan makaranta na ci gaba da karatu, wanda na yi ɗan tafiye-tafiye bayan na ɗan fara hankalta, na dinga tafiya wasu garuruwa domin dai neman ilimin karatun Alkur'ani. Tun ana tafiya da ni har na koma ni ma ina tafiya da kaina, har na koma kuma ina tafiya da wasu yara, ni ma ina koyar da su karatun Alkur'ani. Bayan kammala karatun Alkur'ani irin na tsari na tsangaya, na tafi birnin Zazzau domin na je na kwaso karatun fiƙihu da kuma karatun lugar Larabci. Na zauna a gidan babban malami a Sheikh Tijjani Abdulkadir Zaria. A bayan tsawon lokaci ina karatun littattafai kuma sai na ga cewa zamani ya zo da cewa duk wani ilimi da kake da shi, in ba ka da takarda a kansa, to kamar baka yi shi ba ne. Wannan yasa na dawo na zo na shiga makarantar High Islam Institute for Arabic and Islamic Studies, wanda Allah Maɗaukaki ya taimake ni a shekara ta 2001 na kammala karatun secondary school. Kuma daga wannan lokaci Allah Maɗaukaki ya arzuta ni a shekara ta 2004 na samu admission a Jami'ar Musulunci ta Madina, wanda a can ne na je tsangayar da'awa da usuluddin, wato da aƙida da da'awa, wanda daga bisani na fara aiki da jami'ar mallakar jihar Bauchi, wato Bauchi State University Gaɗau. A wannan tsakani kuma ina karatu, ina karantarwa a wannan makaranta, na tafi Sudan, inda na je ne masters ɗina a kan ilimin hadisi. Sannan na sake komawa dai har yanzu Sudan ɗin a Jami'atul Qur'an al-Karim wal Ulum al-Islamiyya, wanda na yi digiri na na biyu, wato PhD. To wallahi malaman da suka yi tasiri zan iya cewa ba guda ɗaya ba ne, amma ba ni mantawa da malamina na Alkur'ani, a Malam Alarama Malam Ahmadu a garin Giyaɗe. Wannan malami gaskiya ya mun tasiri, matuƙar tasiri, ya sa mun son karatun Alkur'ani wanda ba zan manta da shi ba. Wannan ya sa har na yi masa mai suna a cikin 'ya'yan da Allah Maɗaukaki ya hore mun. Sannan bayan shi ma akwai wasu malaman da suka yi mun tasiri har Alkur'anin ma. Akwai Alarama Malam Dabbasi, wani gwani ƙwararre akan harkar Alkur'ani a garin Wudil, jihar Kano. Shi ma wannan malami na tasirantu da shi. Akwai lokacin da na yi shekaru da yawa muryarsa kaɗai nake yi a karatun Alkur'ani. A cikin waɗanda na tasirantu da su da son karatu akwai shi Khalifa Malam Ahmad Tijjani Abdulkadir Zaria. Na tasirantu da wannan malami wajen son karatu da son bincike da dagewa wajen karantar da mutane. Haka nan bayan koma tafiya ta Jami'ar Madina, na tasirantu da malamai da yawa a can. Wasu wato 'yan ƙasar Saudi Arabia ne, wasu kuma 'yan gida ne kamar irin su Dr. Abubakar Muhammad Thani Birnin Kudu, Dr. Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo, a Sheikh Abubakar Muktar Yola. Waɗannan malamai kusan a Jami'ar Madina babu waɗanda na tasirantu da su a cikin malamai 'yan Najeriya kamar su waɗannan malamai. Akwai kuma sauran malamai waɗanda sun yi Saudi Arabia ne, wasu ko na faɗa galibi ba a san su ba. Wallahi ni dai ɓangaren koya da koyarwa har yanzu Allah Maɗaukaki bai sa mun son wani abu kamar Alkur'ani ba. Duk da cewa Digiri na na biyu da na uku akan hadisi na yi, kuma digiri na na farko ma shi ma ba akan Ƙur'ani ba ne. Amma kasancewan daɗewan da na yi akan harkar Alƙur'ani, to gaskiya har yanzu ba wani ilimin da nake sha'awan karantar da shi kamar Alƙur'ani da abin da ya shafi ilmominsa. Allah Maɗaukaki ya hore min haddace Alƙur'ani lokacin ban wuce shekara 15 zuwa 16 ba, wanda har na rubuta Alƙur'ani da hannuna a lokacin da ban wuce shekara 18 zuwa 19 ba. Eh, gaskiya daga cikin surorin da ba zan manta da wahalar da suka bani ba, akwai Suratul Hadid, wanda take kusa da Suratul Mujadala. Ko ka ce Suratul Mujadala da kuma Suratul Hadid a tare. Ina jin daɗin karanta Suratul Rahman. Akwai wasu surorin ma da nake jin daɗin su, amma dai gaskiya Suratul Rahman tana gaba da gaba gaba. Ya danganta da irin zamani da kuma irin yanayi da kuma lokacin da yanayin ya samu. Amma ina yawan tuna hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Man la yarham la yurham." Ma'ana duk wanda baya jin tausayi, to shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Wannan daga cikin hadithin da yake tsorata ni, musamman duk lokacin da na ga cewa wani na sama yana zaluntar na ƙasa, ko kuma wani yana ƙasa da ni, ni ma dole ne in tausaya masa, saboda ni ma ina roƙon Allah Maɗaukaki ya tausaya mu. Wallahi babu kaman karatun Alƙur'ani da kuma na karanta wani abu na ilimi na ga na fahimce shi. Waɗannan abubuwa guda biyu suna matuƙar faranta min rai. To yana daga cikin abin da ke samun damuwa, ji ɓacin rai, a mutum na ga ya kangare wa gaskiya kamar da gangan. A gaskiya yana gani, amma sai ya kangare ya ƙi bi. To gaskiya farin ciki dai babu wani abin da gaskiya ya faranta min rai a rayuwata kamar haddace Alƙur'ani da na yi. Saboda lokacin da haddace Alƙur'ani, na kammala haddata galibi ba a sani ba. To sai ya zama na an shirya wani abin da ake ce masa musaffa ta Alƙur'ani. Na zo na shiga wannan karatun, ana ganin kamar in an gama Baƙara zan fita, in an gama Suratul Nisa'i zan fita, har garin Allah ya waye. Wannan ya sa aka yi cincirundu a ƙofar gidan mahaifina a wannan ranar. Ana ta murna wa babana cewa wane ya haddace Alƙur'ani. Wannan rana gaskiya ba zan manta da ita ba. Akwai rasuwar mahaifina. Eh, a gaskiya akwai abubuwa, kasancewan ƙasar Saudi Arabia ta sha bamban da ƙasarmu, kuma gaskiya yadda suke muhimmantar da ɗaliban ilimi ya sha bamban da yadda muke rayuwa a nan. Yana daga cikin abubuwan da suka burge ni, suke ban sha'awa kullum, kuma ina so a ce a samu masu hali su riƙa yi irin gudunmawar da ake ba wa ɗaliban ilimi. Duk wanda aka ce wannan ɗalibi ne ya zo karatun addinin Musulunci, to za ka ga irin gudunmawar da ake ba shi gaskiya abu ne da zai baka mamaki yadda mutane ke sadaukarwa wajen taimakon masu karatun addini, saboda an san cewa waɗannan masu karatun addinin su ne gaba za su karantar da wasu shi wannan addini ɗin, wanda wannan abun baka cika samun sa ba gaskiya a yankinmu. Alhamdulillahi, Allah Maɗaukaki ya arzuta ni da iyalai, ina da mata da 'ya'ya. Ina son abubuwa masu ruwa-ruwa haka, abinci mai ruwa-ruwa kamar irin gwate ko na shinkafa ko na tsaki, irin waɗannan abubuwa. In an ɗau sama kuma Allah ya jarabe ni da son nama. Da wuya in ga nama ban saya ba, in dai da halin siyasa.